Hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta shawarci manoma da su fara dashen irinsu da wuri domin kaucewa fari. Ƙasar Amurka za ta yanke alaƙa da mutanen da ke yi wa dimokuraɗiyya zagon ƙasa. Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare zai mayar da hankali kan matsalolin da suka addabi jihar. A labaran kasuwanci da masana'antu, gwamnatin tarayya ta sanar da cire harajin da ake biya a ɓangaren sadarwa na masana'antun tattalin arziki na yanar gizo ta Najeriya. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, akalla mutane 11 ne suka mutu sakamakon girgizar ƙasa mai ƙarfi da ta afku a Pakistan da Afghanistan. A labaran wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta maye gurbin Mason Mount da tsohon tauraron Manchester United. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake saduwa da ku a cikin shirin labarai daga nan gidan talabijin na Standard Voice, tare da ni mai gabatarwa Abdulmajid Badamasi Anka. Hukumar kula da hasashen yanayi ta ƙasa ta yi hasashe za a fara samun ruwan sama da wuri a shekarar 2023, inda a wani malamin ƙwararre a fannin noma Farfesa Mahmud Ishaku ya shawarci manoma a arewacin ƙasar da su fara dasa iri nomansu da wuri domin gujewa afkuwar fari ga manoman ƙasar. Ga rahoton Fatima Ibrahim.
Babban daraktan Cibiyar Nazarin Aikin Noma ta Zaria, Farfesa Muhammad Fakuje, ya bayyana hakan a wata tattaunawa da manema labarai kan hasashen yanayi na NIMET na shekarar 2023 a Zaria. Mr. Fakuje ya ba da shawarar ƙarshen ne a watan Mayu da farkon watan Yuni a matsayin lokacin da ya fi dacewa da dasa hatsi a Najeriya. Babban daraktan ya bayyana hasashen da NIMET ta yi ne na rabuwar ruwan sama a matsayin albishir domin lokacin damuna zai ƙare a lokacin da manoma suka saba. Ƙarshen rahoton kenan. Fatima Ibrahim, labaran SVTV.
To a gaida Fatima Ibrahim. Ƙasar Amurka ta sanar da cewa mutane da ke zagon ƙasa ga dimokuraɗiyya za su fuskanci ƙarin takunkumin shiga ƙasar. Hakan ya fito ne a cikin wata sanarwa da ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya wallafa a shafinta na yanar gizo. Sanarwar, wadda ta fito bayan zaɓen gwamnoni da na majalisun jihohi da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris, ta ce Amurka ta damu da wasu abubuwa masu tayar da hankali da aka gani a jihohi daban-daban a Najeriya. Ƙasar dai ta ƙara yin kira ga hukumomin Najeriya da su ɗauki alhaki tare da gurfanar da duk wasu mutane da aka samu da yin ƙoƙarin tursasa masu kaɗa ƙuri'a da kuma daƙile zaɓe a yayin gudanar da zaɓen. Ta ƙara da cewa za ta kuma yi la'akari da duk wasu ayyukan da ake da su gami da ƙarin takunkumin shiga ƙasar ga mutanen da aka yi amanna da su da su kasance da alhaki ko haɗa baki wajen kawo cikas ga tsarin dimokuraɗiyya a Najeriya. Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya ce gwamnatinsa za ta mayar da hankali kan matsalolin da suka addabi jihar. Dr. Dauda ya bayyana hakan ne a jawabinsa na godiya ga al'ummar jihar Zamfara jim kaɗan bayan da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar PDP.
Allah ya ansa addu'an mu, ya ba mu wannan mulki. Saboda haka yanzu abin da ya rage shine mu zauna mu gaya za mu gudanar da gwamnatin nan. In Allah yarda kuma wannan gwamnati mai adalci wanda al'umma za su yi alfahari da su da ikon Allah.
Zaɓaɓɓen gwamnan ya ci gaba da bayyana cewa al'ummar jihar Zamfara na matuƙar neman sauyin gwamnati, kuma Allah ya amsa addu'o'insu sakamakon yadda suka fito gadan-gadan suka jefa ƙuri'unsu ga jam'iyyar PDP tare da kare ƙuri'unsu har sai da aka sanar da sakamakon zaɓe. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta ƙaryata labarin da ke cewa shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ya bayar da umarnin murguɗa sakamakon zaɓen gwamnan jihar Abia. Babban sakataren yaɗa labarai na shugaban hukumar Mr. Rotimi Oyekanmi, a wata sanarwa da ya fitar ga manema labarai, ya yi kira ga jama'a da su yi watsi da labarin tare da ɗaukar shi a matsayin labaran ƙarya. Mr. Rotimi ya ce shugaban hukumar ta INEC bai kira wani jami'in zaɓe ba don ba da wani umarni da ya saɓa wa ƙa'idojin zaɓe. Yana mai cewa jami'in da ke karɓar sakamakon zaɓen ya so ya yi magana a hukumance kan matakin da hukumar ta ɗauka na dakatar da tattara sakamakon zaɓen a jihar Abia.
Yanzu kuma ga labaran kasuwanci da masana'antu. Gwamnatin tarayya ta sanar da cire haraji da ake biya na wani ɓangare na sadarwa na masana'antun tattalin arzikin yanar gizo ta Najeriya, bisa ga shawarwarin kwamitin da ta kafa na duba yadda ake gudanar da ayyukan da ake yi a fannin sadarwa. Ministan Sadarwa da Tattalin Arziki na Yanar Gizo, Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, ya bayyana haka a ranar Talata da ta gabata a wani taron manema labarai da aka shirya domin bayar da bayanai kan matsayin harajin kashi 5% wanda ministan ya ƙi amincewa da a saka a fannin sadarwa a cikin watan Agus ɗin shekarar 2022. Pantami, wanda shine shugaban kwamitin wanda aka kafa musamman da nufin yin bitar harajin da ake shirin sakawa a fannin sadarwa, ya ce kwamitin ya gudanar da aikin sa na ƙasa, don haka ya miƙa rahotonsa ga shugaban ƙasa, inda ya bayyana dalilin da ya sa aka cire ɓangare na sadarwa. Ministan ya ce za a iya taƙaita abubuwan da kwamitin ya gabatar da hujjoji guda uku da aka gabatar domin tabbatar da dalilin da ya sa bai kamata a ɗora ƙarin nauyin ta fuskar haraji kan harkar sadarwa ba, don hana koma baya ga muhimmiyar gudarnarwa da ɓangaren ke bayarwa wajen bunƙasa tattalin arzikin Najeriya. Yanzu kuma ga labaran ƙasashen ƙetare.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Akalla mutane 11 ne suka mutu sakamakon girgizar ƙasar da ta afku a yawancin ƙasashen Pakistan da Afghanistan a ranar 21 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Ma'aikatan ceto sun kai waɗanda girgizar ƙasar ta shafa a motar ɗaukar marasa lafiya a wani asibiti a garin Saidu Sharif, wani gari a kwarin Swat na Pakistan, a ranar Talata 21 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske ta sa mutane da dama tserewa daga gidajensu da ofisoshinsu a Islamabad, babban birnin Pakistan. Girgizar ƙasar mai ƙarfin awo 6.5 ta afku a yawancin ƙasashen Pakistan da Afghanistan a ranar Talata, lamarin da ya jefa mazauna yankin cikin firgici. Bilal Faiz, mai magana da yawun hukumar bayar da agajin gaggawa ta Pakistan, ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Associated Press cewa sama da mutane 100 ne aka kawo wa asibitoci a yankin Kwari Swat na lardin Khyber Pakhtunkhwa na arewa maso yammacin Pakistan a cikin wani yanayi na kaɗuwa. Kafofin yaɗa labarai sun ce an samu tsage-tsage a wasu gine-gine da ke birnin. Yanzu kuma ga labaran wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta maye gurbin Mason Mount da tsohon tauraron Manchester United Andreas Pereira. Chelsea na duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasan Fulham Andreas Pereira a matsayin wanda zai maye gurbin Mason Mount, wanda kwantiraginsa da ƙungiyar zai ƙare a ƙarshen kakar wasar bana. Har yanzu dai ɗan wasan na Ingila bai amince da sabon kwantiragin da Chelsea ba, lamarin da ya sa ake raɗe-raɗin cewa kulob ɗin na iya neman sayar da shi a kakar wasa ta bana maimakon ta rasa shi kyauta a baɗi. Manchester United, Liverpool da Manchester City duk an ce suna sa ido kan yanayin Mount kuma suna tunanin zawarcinsa a bazara. A cewar ƙungiyar ɗaukar ma'aikata ta Chelsea, ta riga ta ɗauki 'yan wasa da yawa a matsayin waɗanda za su iya maye gurbin Mount, tare da Pereira a cikin sunayen da suka ɗauka. Pereira, wanda ya koma Fulham daga Manchester United a kan fam miliyan 10 a bazarar da ta wuce, ya jawo hankalin Paris St-Germain da kuma Atletico Madrid, yayin da rahotanni ke cewa ɗan wasan mai shekaru 27 yana jin daɗi a Fulham kuma zai yi wahala ya bijirewa sha'awar taka leda a Turai.
Pereira ya kasance muhimmin jigo a tsakiyar Fulham a kakar wasa ta bana, inda ya zura ƙwallaye biyu tare da taimakawa a gasar Premier zuwa yanzu. Masu kallon mu, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta shawarci manoma da su fara dashen irinsu da wuri domin kaucewa fari. Ƙasar Amurka za ta yanke alaƙa da mutanen da ke yi wa dimokuraɗiyya zagon ƙasa. Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare zai mayar da hankali kan matsalolin da suka addabi jihar. A labaran kasuwanci da masana'antu, gwamnatin tarayya ta sanar da cire harajin da ake biya a ɓangaren sadarwa na masana'antun tattalin arziki na yanar gizo ta Najeriya. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, akalla mutane 11 ne suka mutu sakamakon girgizar ƙasa mai ƙarfi da ta afku a Pakistan da Afghanistan. A labaran wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta maye gurbin Mason Mount da tsohon tauraron Manchester United. A madadin waɗanda suka taya na kawo muku wannan shirin, sai ni da na gabatar Abdulmajid Badamasi Anka ke cewa mu haɗu a wani lokaci.